Zaben shugaban kasa a jihar Kano da ke arewacin Najeriya na nuni da cewar ɗan takarar jam'iyyar NNPP Rabiu Musa Kwankwaso shine ya lashe mafi yawan ƙuri'un da aka kada a jihar. An dai kammala tattara sakamakon zaɓen ne a daren jiya Litinin ƙarƙashin jagorancin babban baturen zaɓen jihar, Farfesa Lawan Suleiman Bilbis. Wakilin a Kanan, Abubakar Abdulkadir Dan Gambo, na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Sakamakon zaɓen da aka gabatar dai ya nuna cewar Rabiu Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP shine kan gaba da ƙuri'u 997,000, sai Asiwaju Bola Ahmad Tinubu na jam'iyyar APC da ƙuri'u 517,341, sai kuma Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da ya samu ƙuri'u 131,716. Bashir Hayatu Jantile ɗaya ne daga cikin magoya bayan Atiku Abubakar a Kano.
Abin ya ba mamaki, ba daɗi ba. Dalili shine mai girma Wazirin Adamawa, muna ganin cewa Kano garinsa ne, yana da martaba da ya kamata a mutunta shi kuma ya nemi alfarma isamu, amma yadda sakamakon izo, abin ya ba mamaki.
Dr. Umar Jalo, wanda ke cikin magoya bayan Tinubu a Kano, ya bayyana ra'ayinsa game da sakamakon zaɓen na shugaban ƙasa.
Yau wannan shi ya nuna cewa ƙarara akwai rashin ƙwarewa a tattare da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a siyasa yau.
Wannan ratar da aka ce ya bayar.
To yanzu gaya mun ƙuri'un amfanin me za su masa?
Hisham Habib shine daraktan yada labarai na ɗan takarar jam'iyyar NNPP a jihar Kano.
Ba mu yi mamakin ganin wannan ƙuri'un ba ma, duba da irin gudunmawar da yake bayarwa a harkar siyasa a Najeriya. Muna miƙa godiya sosai da irin goyon bayan da ya samu.
Mazauna birnin na Kano dai na ci gaba da tofa albarkacin baki kan yadda sakamakon zaɓen ya kasance a wannan karo. Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, Kano, RFI Hausa.
To wakilan jam'iyyun PDP da na Labour da wasu da ke sanya ido wajen tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a Najeriya sun fice daga wurin saboda kin amsar korafin da suka yi dangane da yadda hukumar zaɓe INEC ta kasa sanya sakamakon akan na'urorinta kamar yadda ta yi alkawari a baya. Dr. Ladan Salihu na jam'iyyar PDP ya yi mana bayani akan dalilin su na ɗaukar wannan mataki.
Dalilin da ya sa muka ɗauki wannan mataki shine don mu aika saƙo wa duniya gaba ɗaya su san an bullo da wani abu wanda ba ka iya fassararsa, wanda yake da siffa na rashin adalci, wanda yake da siffa na tsumbure, wanda yake da siffa wacce take kunshe da lauje cikin naɗi. Ta yaya za a yi a ce wannan mashin na BVAS, hukumar zaɓe INEC ta gaya wa duk duniya cewa ta gama ɗaukan dukkan matakai kuma ta ba da haƙiƙani wa duniya, ba wa Najeriya kaɗai ba, cewa za a yi zaɓen nan cikin adalci, duk wanda ya kaɗa ƙuri'ansa za a kare masa hakkinsa? Sai gashi a akwatuna da aka jefa ƙuri'a sai ya kasance wannan mashin ɗin da aka yi amfani da shi, kuma dukkan jami'ai suka sa hannu a takardu ga sakamakon da yake kan wannan mashin ɗin. A turo wannan saƙo a kan server na ita headquarters na INEC, an ki a turo. Sai ya kasance tsakanin wannan unit ɗin da aka yi zaɓe zuwa server na INEC da ke nan Abuja ana tafka magudi, ana tafka tsumbure. Abinda yake kan waɗannan mashina na BVAS daga unit ɗin da aka yi zaɓe ba su ne suke kan wato ainihin server na INEC ba. Kuma kawo ga yanzu mazaɓu 40,000 kaɗai aka ɗora akan wannan server na INEC, akwai kusan 130,000 wanda har yanzu ba a sa su ba.
Dr. Ladan Salihu na jam'iyyar PDP. To tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya buƙaci da a soke zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ƙarshen mako a yankunan da aka samu tashe-tashen hankula. Yayin tsokaci akan zaɓen, Obasanjo ya ce rahotanni sun nuna yadda aka samu matsaloli a wasu yankuna kuma da wato gabatar da sakamakon na iya haifar da tashin hankali. Tsohon shugaban ya kuma zargi wasu jami'an hukumar zaɓe da tafka magudi wajen sauya alƙaluman zaɓen da aka yi kafin a kai sakamakon inda aka tsara. Obasanjo ya shaida wa shugaba Muhammadu Buhari da a soke zaɓen ne domin gudanar da shi a ranar 4 ga watan gobe don kaucewa jefa ƙasar cikin rikici. To ana sauraron waɗannan labarun duniyar ne fa kai tsaye daga nan sashin Hausa na Radio France International, RFI. Rahotanni daga birnin Lagos sun nuna cewar 'yan kasuwa da dama sun ƙauracewa kasuwanni, musamman inda 'yan kabilar Ibo suka fi yawa, saboda fargabar masu hari sakamakon yadda zaɓen shugaban ƙasar ya kaya.
Ka misali da ya zagaya wasu daga cikin kasuwannin da 'yan kabilar ta Ibo suke a birnin na Lagos, ya rawaito yadda aka samu ƙarancin zirga-zirga da kuma hada-hadar kasuwanci, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoton nasa.
If this wins the election,
Wani ɗan ƙabilar Ibo kenan da ke kasuwanci a kasuwar sai da kayan gyaran motoci ta Ladipo da ke birnin Lagos, inda yake bayyana cewar tun kafin zaɓen ake musu barazana game da wannan zaɓe. A lokacin ziyarar da na kai kasuwar, wani ɗan arewa da ke aikin ƙarfi a kasuwar ya ce tsoron rashin sanin abin da zai biyo bayan bayyana sakamakon zaɓe ne ya sanya mutane suka ƙauracewa fitowa.
Eh to, ni ina gani dalilin da yasa Ibo ba su fito kasuwar Ladipo ba saboda suna jiran su saurari sakamakon zaɓe ne su ga yadda abin da zai kasance. Shi yasa za ka shigo kasuwar, kaga yanzu ka shigo gashi kowa dai yayi jugun jugum dai yana ta jira ya ga sakamakon da za a faɗa. To mu dai fatan mu Allah ya sa mu ji alkhairi.
Da dama daga cikin 'yan kabilar Ibo dai sun ƙauracewa fita aiki da kuma buɗe shagunansu a wannan rana saboda yadda suka ce akwai fargaba na rashin bayyana sakamakon zaɓe, kamar yadda wasu 'yan kabilar da na zanta da su suka bayyana.
There is tension. This kind of delay brings about unnecessary apprehension.
Akwai fargaba, kuma irin wannan tsaikon shi ke kawo rashin tabbacin abin da zai biyo baya.
When there is delay in this form, people start to look at eventualities.
A duk sanda aka samu irin wannan tsaikon, mutane za su fara tunanin abin da zai biyo baya.
What will happen? People are feeling that they are cheated. And that is why you see everybody is entertaining fear going out because you don't know.
Mutane na ganin ana cutar da su, shi yasa kowa ke jin tsoron fita, domin abu kaɗan zai iya tada rikici.
Any little thing can provoke fight. So that is why you cannot see many people opening their businesses.
Wannan ne dalilin da yasa mutane da dama ba su fita wuraren kasuwancinsu ba.
So that is why you cannot see many people opening their businesses.
To want to hear the outcome of the election.
Muna son jin sakamakon zaɓen ne tukunna, ko ni ban je aiki ba yau, kowa a tsorace yake, saboda rashin sanin sakamakon zaɓen, kowa ya haƙura yana jira.
Even me, I didn't go to work today. Everybody is scared. They don't know the outcome of the results yet. So they are waiting patiently. If you look at this street, some business they don't open their shop because they want to hear the result first, to know how the environment is before they can come out to go about their daily businesses, before they can come out to go about their daily businesses.
Idan ka duba layin nan, da dama ba su buɗe shagunansu ba, sun fito su ji sakamakon zaɓen ne don sanin yadda garin zai kasance kafin su fita gudanar da harkokinsu.
Bayan kammala tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da hukumar INEC ta yi a jihar Lagos, ya nuna cewar ɗan takarar jam'iyyar Labour Party Peter Obi ne ya lashe jihar, wacce kuma ita ce mahaifar ɗan takarar jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Sai dai a wata sanarwa da ya fitar, Tinubu ya buƙaci magoya bayansa da su kwantar da hankalinsu da kuma ƙauracewa tada rikici. Ka misali, Lagos, RFI Hausa.
To kamar yadda aka ji, ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar wato ƙarƙashin jam'iyyar APC Bola Ahmad Tinubu a Najeriya ya buƙaci magoya bayansa a jihar Lagos da su kwantar da hankalinsu da kuma kaucewa tashin hankali sakamakon nasarar da Peter Obi na jam'iyyar Labour ya samu a kansa. Hawa Muhammad na ɗauke da cigaban rahoton.
Wata sanarwar da daraktan yaɗa labarai na yaƙin neman zaɓensa Bayo Onanuga ya gabatar ta ce bai dace sakamakon zaɓen Legas da jam'iyyar Labour ta samu ya tada hankalin jama'a ba wajen tada tarzoma, inda ya kara da cewar abin da demokradiyya ta gada kenan wajen baiwa jama'a damar zaɓin abin da suke so. Tinubu ya ce a matsayinsa na wanda ya fahimci demokradiyya ya zama masa wajibi ya amince da sakamakon zaɓe duk yadda ya kaya ko da bai gamsar da shi ba. Sanarwar ta ce Tinubu ya bayyana bakin cikinsa da rahoton samun tashin hankali a wasu sassan Legas, musamman akan harin da aka kai wa 'yan kabilar Igbo, inda nan take ya yi Allah da shi. Dan takarar APC ya ce rashin nasarar jam'iyyarsa a Legas ba lasisi ne na tashin hankali ba, domin shi ma zai samu nasara a wasu jihohi waɗanda ba nasa ba. Saboda haka yana da muhimmanci mutane su tabbatar da zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya.
To wakilan ƙungiyar Commonwealth masu sa ido a kan zaɓen Najeriya sun bayyana cewa zaɓen shugaban ƙasar da ya gudana a ranar Asabar da ta gabata an yi shi cikin kwanciyar hankali da lumana, sai dai akwai buƙatar yin wasu gyare-gyare domin samun ingantaccen zaɓe a nan gaba. Shugaban tawagar ƙungiyar sa idon kuma tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Thabo Mbeki ne ya bayyana wa manema labarai hakan a birnin Abuja.
We observed that election day proceeded largely peacefully.
Hakika mun yaba da yadda aka gudanar da zaɓe a wurare da dama cikin kwanciyar hankali da lumana, da kuma yadda jama'a suka nuna haƙuri da juriya domin kaɗa ƙuri'unsu. Sakamakon jinkiri aka ringa samu a wasu wurare kafin fara zaɓen. Haka kuma mun yi la'akari da yadda sabon injin tantancewa na BVAS ya taimaka wajen yin zaɓen cikin sauri. Saura da me muna ba jama'an Najeriya shawarar cewa su hukumar zaɓe alhakin bayyana sakamakon zaɓe kamar yadda dokar ƙasa ta tanada.
We encourage INEC to post-election review of the electoral process.
Muna ƙarfafa hukumar zaɓe gwiwa da kira taro bayan kammala zaɓe domin ɗaukar sabbin shawari daga dukkanin 'yan Najeriya da masu ruwa da tsaki, game da ƙungiyoyin sa ido, musamman ma na ƙasashen waje, ta yadda za a samu a gudanar da zaɓe cikin nasara a nan gaba. Muna tabbatar da hukumar zaɓe cewa ƙungiyar mu, wato ƙarƙashin Commonwealth, za ta ba da tata shawarar rahoton ta da za ta fitar.
In its final